الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ya kaddara mana ƙara haɗuwa a wannan mako kamar yadda aka saba da mako, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul A'yan, wato sharhin littafin Muktasar na bujiman malami a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To yau muna darasi na 38 a cikin wannan littafi dai kamar yadda ne bayani. To insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sabon fasali za mu shiga a yau da yardar Allah, wato fasalin da zai bayani dangane da abin da ya shafi taimama. Faslun fi tayammumi, wato fasalin da zai bayani game da abin da ya shafi abin da ake kira taimama. To insha Allah za mu dawo kamar da muka saba bayan mun karanto matanin. Mala ya ce wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'siyatin wal maridu li faridatin aw nafilatin wa yatayammamu al hadiru sahih lil fara'id idha khafa khuruj waqtiha. Matafiyi yana yin taimama a cikin tafiyar da ta zamanto ba ta saban Allah ba ce. Haka mara lafiya a sallah ta farilla ko sallah ta nafila duka an halatta masa yana iya yin taimama. Wa ya tayammamu al-hadir, wanda yake mazaunin gida ne ba tafiya ba ta kama shi ba, shi ma zai iya yin taimama, wanda yake alhadiru sahih, gashi mazauni ne kuma da lafiya, wato lafiya yake ras, to zai yi shi malil fara'idi saboda sallah ta farilla idan khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron lokaci zai fita, to da haka shi ma halatta masa. To da haka idan muka lura, mutumin da yake in dai tafiya ta kama shi kuma tafiyarsa ba ta ba ta saban Allah ba ce, to zai taimama. Haka mara lafiya shine mutum na biyu, shi ma zai yi taimama don sallah ta farilla ko kuma sallar nafila. Haka wanda yake mazaunin gida ne kuma rasa yake da lafiyarsa, to shi ma in dan sallah ta farilla ta kama shi kuma ya ji tsoron lokaci zai fita, to don haka shi ma an halatta masa zai iya yin taimama. Waɗannan su ne guda uku. Insha Allahu ƙarin da tafe ko kuma ƙarin bayani yana nan tafe da izinin Allah. To idan muka ɗauki abin da ya shafi ita taimama, wato taimama abin da take nufi a luga tana nufin alƙasdu, wato nufi, mutum ya nufi abu. Amma a shari'a mala ya ce huwa mashul waje wal yadaini, wato shine shafar fuska da hannaye, bil wannan bis sa'id tayyib, da ƙasa da take mai tsarki, lafiyayyar ƙasa, kyakkyawar ƙasa. Ma'ana kenan ba kowace ƙasa za a yi amfani da ita ba, ala wajhin makhsus, a fuska wadda take keɓantacciya, ta'abbudan lillahi ta'ala, domin yin ibada ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine ma'anar abin da ake nufi da taimama. Ma'ana wata ƙasa ce da zaka samu za ka yi amfani da ita, amma ƙasan nan ta zamanto mai tsarki ce, ƙasa ce wadda take kyakkyawa. Don haka ba taɓo za ka je kallabta saboda haka dukka muka ɓata jikinka da shi ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Za a taɓa wannan ƙasan ne saboda haka sai a yi shafa. Yanayi ko siffar yadda ake taimama, to wannan shi ma yana tafe cikin yardar Allah. To don haka Idan muka duba dangane da abin da ya shafi taimama ɗin nan, umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ƙarƙashin ruhusa da Allah ya bayar, ma'ana sauƙi. Wannan addinin musulunci kullum muna faɗa, babu wani addini na gata da ya mutane gata kamar musulunci. Shi yasa duk wanda bai shiga musulunci ba, wallahi yayi asara, ya rako duniya, ya kuma kashe kansa a banza. Yana rayuwa shi yana ganin kamar ya yi sa'a, amma Allah bai sa'ar komai ba. Duk mutumin da ba musulmi ba ne shi, a ka tausaya masa. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya ba mu rukusa, Allah ya ba mu sauƙi. Yanzu da aka ce a ka je ka nemi ruwa ka yi alwala, amma sai zama da ruwan nan lafiyarka kalau, amma ga sanyi, za ka iya cutuwa. Ce a'a, je ka yi taimama. A'a, matafi kake, ka nemi ruwan nan sai ka rasa, sai shi kenan, je ka yi taimama. A idan ka zuba ruwan nan a jikinka zai cutar da kai, sai shi ma ka yi taimama. Duka kaga sai aka baka sauƙi. Da Allah ya ga dama sai ya ce duk inda ruwan yake sai ka nemo shi. Duk abin da ruwan zai maka, in mutuwa za ka yi, ganin dama Allah ne sai ya ce dole da ruwan nan za ka yi alwala kuma ka yi. Ko ba haka ba ne? To wannan lamari kun ga babu abin da za mu ce da Allah sai me? Sai godiya. Allah mun gode maka. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minh ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Wannan ayar da ta zo a cikin suratul Ma'ida aya ta 6 ita ce duk ta warware matsalar taimama ga baki ɗayanta. Ita ta gama. Dama tana daga cikin ayar da muka kawo a lokacin da aka yi bayani dangane da abin da ya shafi alwala. Haka lokacin da aka zo maganar wanka, nan ma an kawo wannan cewar Ubangiji yana gaya mana, ya ku da kuka ba da gaskiya, idan kun tashi za ku yi sallah to ku wanke fuskokinku, ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, ku shafi kawunanku da kuma ku wanke ƙafafuwanku zuwa abin nan idan sahu. Idan kun kasance a cikin janaba, Allah ya ce to ku tsarkaka, ma'ana ku yi wanka. To daga nan sai ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya. To kun ga magana ta zo kenan. Wannan ita ce maganar shi malami Akhdari. Ba lafiya, aw ala safarin, ko ku akan tafiya, maganar malami Akhdari dai ta zo. Idan rashin lafiya ko tafiya ta kama mutum, to kun ga zancen maganar taimama ce za ta biyo baya. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗaya daga cikin ku sai ya zo daga bayan gida, ya je yayi bayan gida, aw lamastumun nisa, ko kuma ya shafi mace, ko an sami abin nan haɗuwa, falam tajidu ma'an, yanzu ga janaba ta kama shi, to ya za a yi? Bai samu ruwa ba. To sai Allah ya ce fatayammamu, wannan falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Saboda haka a nan sai ya taimama da ƙasa wadda take mai kyau. To a nan ne kun ga halaccin batun maganar taimama ya zo mana. Da haka babu wata takura. Sai ya ce famsahu bi wujuhikum, a siffar yadda za ku yi. Don haka idan kuka daki ƙasar to ku shafi fuskokinku da ƙasar. Sai a shafi fuska. Bayan shafi fuska, wa aydiyakum min, da kuma hannayenku daga ita. Don haka ka yi shafi fuska, ka yi duka ɗaya, ka shafi fuska. Don haka sai kuma nan zuwa gwiwa, nan ma zuwa gwiwa, shikenan ka yi alwala. Don haka sai me? Sai sallah. Eh, ta yi. Ba ɗebo ƙasar za ka yi ta yi, kai ta kwaɓawa a fuska kamar yadda za ka yi wanka wannan alwala ba. Kana wanke fuska ko ina daga matsalar gashin kai, daga goshi zuwa ƙarƙashin abin da ya shafi abin nan, wannan haɓa ko ƙasa ko kusa da maƙogwaro. To daga kunne zuwa kunne, in an sa ruwa kun ga za a cakuɗa. A'a, to amma ita ƙasar Za ka yi wannan shafar ta fuskar inda aka saba, to amma kuma dukan ƙasa na farko gashi in ka shafa yayi, sannan kuma sai kuma hannu dama, hannun hagu, shikenan to mutum ya kammala. To shine cewa famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj. Allah baya nufin domin ya sanya ku cikin abin da yake na wahala ne, walakin yuridu li yutahhirakum. Abinda Ubangiji yake so shine domin ya tsarkake ku, wal yutimma ni'matahu alaykum, kuma ya cika ni'imarsa a gare ku. Allah kenan, la'allakum tashkurun, ko kun samu ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle wannan babban abu ne, wannan hidima ce Allah ya mana. Kamar yadda na faɗa mana, da Allah ya so sai Ubangiji ya bar mu ɗin duk ma ko mai ta fanjama fanjam, duk abin da zai faru ya faru. Kamar yanzu yadda aka zo gashi an takure mutane, ko mai ta fanjama fanjam, in ma za ku yi asara ku yi asara, in ma ba za ku yi asara ba oho. An ce wayyo Allah, duk wanda ya kuwa aka ce me yake nema, gudunmuwa, a taimaki jama'a. Mutane suna ta faɗa, suka ce sun ba da wata 3 kowa ya canja kuɗinsa, kwana 100 suka bayar, amma kwana 100 mutane sun je sau 100 cikin bankuna. Saboda haka ka kai kuɗinka kuma an baka tsohon kuɗi. Abin da aka dinga yi mutane kenan. Kun ga da hukuma me ya kamata ta yi? Ta binciki wannan abun, wai me yake faruwa? Amma su kansu bankunan nan suka yi ta magana cewa fa a'a, kuɗin nan babu su. Aka ce a ATM za a je a karɓa, sai a zuba maka tsofin kuɗi kuma sai a cakuɗa da ATM ɗin nan da sababbi. Idan ka je iya ɗan abin da kawai ya samu, wani ƙwaya ɗaya, wani ƙwaya biyu, haka ba aka dinga yi har cikin kwana 100 ɗin nan. Har zuwa yanzu kuma gashi nan, ina wadatar abin? Babu wadata. Mutane da yawa sun rasa sallar juma'a saboda wannan musibar, domin suna gindin ATM. To kamata yadda aka zo ana wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, a saurari mutane. Malamai sun yi kira, manyan gari sun yi kira, masu mulki sun yi kira, ƙanana suna ta wayyo. To kowa an samu matsala. Shi mulki ana yin sa da tausayi, mulki ana yin sa da shawara, mulki ana yin sa da sauraro. Duka annabinmu, manzarmu, manzar rahama, ko ku duba ku gani, kullum kowa yana karantawa, ko wajen ɗaurin aure, ko wajen jana'iza, ko kuma suna, duk da ake ta yi za ku gani. Sai a kawo laƙar ja'akum da li'ilafi, ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ya Allah yake faɗa gaba, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina, Allah ya ce ra'ufur rahim. Duk wani abin da yake wahalar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu ne masa nauyi, ne masa nauyi. Kuma game da sha'anin mu'minai, ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai jin kai. Wanda Allah yana tausaya mana. Ku duba yadda ya ce dabba fa idan ka zo za ka yanka ta, ya ce ka wasa wuƙarka saboda ka hutar da ita, ka hutar da ita. Da yawa al'umman mu mu arewa wallahi sai mun kwari da wannan abu. Da yawa yawa mutanen mu na ƙauyuka da sauransu aka ce a taho da kuɗi, kowa ya zo da kuɗi a canja masa. Ina abin yake? Wasu wuraren eh an je, to amma ina abin? Allah ya sauke. Mun dai ta kira dai, kuma muna ƙara kira ɗin, Allah ya sa su ji. Yadda sun ce babu ƙari, amma muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu. Duka kowa hankalinsa ya kwanta, domin me? Ai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala kun ga da ya magana zai jarraba mu. Amma a ƙarshe me ya ce? Wa Bashir sabirin, ko? Eh, yayi wa masu haƙuri bishara. Dan haka kamar yadda manzo Allah ya gaya mana, haƙƙin mu mu nema a wajen Allah. Ba wani mataki da zaka iya ɗauka. Wannan hayaniya da tsinuwa da wane ne wannan ma duk ba zai kuma amfanar da mu da wani abu ba. Illa iyaka kiran mu shine dan Allah a dubi al'umman nan, a tausaya wa al'umman nan. Jagoranci ya tsaya ya duba ya gani, ya saurari mutane, kada dalilin wasu tsirarin mutane sun yi handuma, sun yi babakere, sun yi ƙwace, yan fashin daji sun yi ba daidai ba, kuma ya shafi miliyoyin al'umma. Miliyoyin al'umma. Mutanen nan da yan fashin daji da barayin gwamnatin duk da ake magana sun zo sun tara kuɗaɗe, idan ka haɗa su miliyan nawa ne? To, tunda an san su a neme su mana. Waɗannan tsiraru ne, amma sauran miliyoyin al'umma su za a kalla. To yanda ubangijin nan a cikin sha'anin addini yake ta ba mu sauƙi, idan nan da takura sai Allah sai ya buɗa mana wani wurin, sai ya ce to ku tafi kuma ga wancan wurin, ku je ku gyara ta can. To wannan shi ya kamata a duba. Allah fa da ya halicce mu kenan fa, amma baya son mu yi rayuwa ta takura, baya son abubuwa su yi mana nauyi, baya son mu shiga tsanani.
To bai kamata kai kuma da al'ummar da ta zo ta zaɓe ka, ta ce kai ta yadda da kai, kai take so, kai take buƙata, kuma sannan kai kuma kai mata sakayya da irin waɗannan abubuwa. Allah ba daidai ba ne. Ko yaya, tun da mutane suka nuna wannan abin ya musu wahala, ba a ce kada a canja ba, amma a ba da isasshen wadataccen lokaci. Akan lokaci duk ake maganar nan. To a ƙyale mutane, a je shi kenan abin da ya kama wanda yake hannu aka shigar a riƙe, kar ya sake fitowa, amma kuma a wadatar da mutane da sabon, ya zama ko ina ana iya samu. Amma yanzu abu duk ya taɓa, da yaro mai makaranta da mai zuwa ya je ya sai ɗan abin da bai taka ya karya ba. Ina za ka zo yanzu ya sai goron naira 20, babu ƙananan canjin ma yanzu, su ma sun ɓata. To yanzu shi kuma bai ci goro ba zai zauna lafiya ba. Yanzu saboda Allah sai ya sai goro, sai ya ce maka ta waya zai tura maka. Mu kuma yanzu nan mu mutanen mu na arewa, yanzu mutum nawa ne suka iya harkar banki? Mutum nawa ne suka iya waya? Akwai matsala. To yanda Allah ya ba mu sauƙi, a taimake mu, a sauƙaƙa mana. Allah ya sa su ji, kuma Allah ya sa su ɗauka. Allah ya kyauta. Lokaci yayi da kowa zai yi wa kansa karatun ta nutsu. Ubangiji Allah ya sa mu gane. To wannan batun maganar taimama sauƙi ce matuƙa ƙwarai da gaske da Allah tabaraka ya wa ta'ala ya sanya mana. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. In dai har ba a samu ba, to maimakon a kuntata, to sai Allah sai ya ba da hanya kuma yanda za a samu a sauke wannan nauyi da yake kan mutum na dangane da wannan. To wannan shi yake nuna mana cewa game da sha'anin alwala, ashe ana alwala ta fuska mai fuska biyu. Akwai at-taharatul ma'iyya, wato alwalar da take da ruwa ake yin ta. Akwai kuma at-taharatul turabiyya, akwai wanda ita kuma ta mecece? Ta ƙasa ce, ta turɓaya. Ya halatta idan akwai ruwan ya wadata a yi amfani da ruwa, saboda haka a tsarkaka. Babu ruwa, an rasa ruwa, saboda haka a yi amfani da wannan turɓaya ko ƙasa domin ya zama na cewar an tsarkaka, an yi alwalan nan kuma an yi yadda ya kamata. To wannan ba ƙaramar hikima ba ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa bayi, ya sanya wa mu 'yan adam, domin ya zama na cewar mun yi rayuwa a da'iratu baina turab, wato a tsakankanin wannan ƙasa da Allah ya sanya mana. Kun ga an zo maganar sallah, Allah ya sanya mana ƙasa ta zame mana masallaci. Sannan kuma aka zo wajen alwala, gashi Allah ya sanya mana ita ta zamanto a bar yin taimama. Wannan kun ga ai ba ƙaramin abu ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Akwai alkhairi mai yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana domin rayuwar mu da ta inganta dai. To idan muka duba, ya ce ya taƙaice mana, Allah subhanahu wata'ala ya taƙaice mana wannan tsarkaka da wannan ƙasa wadda tusta'mala fil wajhi wal kaffaini, wanda kawai amfanin da za a yi ko aikin da za a yi shine a cikin fuska da kuma waɗannan tafuka na hannu, waɗanda su aka zaɓa, waɗanda kuma su aka ajiye. To ya ce wa ya tayammamul musafiru, shi mai yin taimaman nan an yadda matafiyi ya yi, amma fi ghairi ma'asiyatin, idan ba ta sabo ba ce. Wace tafiya ce ta sabo? Mutum ne bawa ne shi, saboda haka sai ya guje wa ubangidansa, ya yi saɓon Allah. Da haka yanzu idan taimama ta kama shi, shi ban da shi ya taimama, saboda ya tafiyar tasa ta sabo ce, ya gudu. Mutum ne ya guje wa iyayensa, shi ma babu taimama a kansa, ba a ba shi wannan rukusar ba saboda ya yi sabo. Mutum ne saka shirya bari za su tafi caca, an shirya caca a wani gari, a bari za su tafi rawar gala. Gala mece ce? Raye-raye ne na banza, rawa ne na saban Allah. To wannan tafiyar ta saban Allah ce. Da duk wata tafiyar da take da alaka da saba Allah Tabaraka wa ta'ala, to kai an fidda kai, baka ciki, wannan saukin baka samu ba. Shine abin da malam yake magana. In dai tafiya ta saban Allah ce banda mutum. Amma yanzu mutum fatauce ta ya tafi kasuwancinsa, ko a'a daga garin da yake aiki sai aka yi masa transfer ya tafi wata jihar, a wannan lafiya lau. A'a semina aka tura shi, ya tafi semina, shi ma haka kazalika, shi ma kun ga zai tafi workshop za a je a yi, to wannan ya halatta.
Duka mai wannan zai tafi, in tafiyar ma kwana nawa ce, to kun ga matafiyi ne, don haka ya halatta don haka ya ci gaba da yin wannan taimama har Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da shi gida. To don haka kenan ashe la yubahu lahuma, baya halatta gare su a taimama alal abin nan, yin taimama a bisa inganci, in dai li ajlil isyan ne, a dalilin na sabo na Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan mutum ba zai yi ba. Waɗannan malamai da yawa, manyan malamai duk sun tafi akan wannan, irin manya-manyan malamai na fikihu duk sun bayyana da wannan sauƙin, ma'ana ya taƙaita ne akan mutanen da ba masu saɓon Allah ba. To haka wal maridu, haka nan wanda yake shi mara lafiya ne, in dai game da sallar da ta shafi sallar farilla ko ta shafi sallah ta nafila, wannan dukkaninsu ga baki ɗaya, in dai dan dalilin rashin lafiya ne, ya halatta cewar ya yi taimama a dalilin waɗannan ababai, ko sallar farilla ko sallar nafila, saboda jikinsa idan ya zuba masa ruwa zai iya ƙara masa ciwon. To Allah bai yadda ya alwala ba, bai yadda ya yi amfani da ruwa ba. Da me zai amfani? Ya yi taimama. In ya taimama sai ya huta. Kun ga wannan ƙasar ita ba za ta takura shi ba, ba za ta sa shi karkarwa ba. Amma yanzu mutum ne yana cikin zazzaɓi, sai kuma aka ce ya ɗauki ruwa ya saka a jikinsa. To kun ga ai abin zai wahalar da shi matuƙar ƙwarai. Maimakon ya samu sauƙi daga wannan ciwon, to kuma sai kuma a zo a sami ƙaruwar ciwo. To wannan shi ma wato sauƙi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar ga shi mara lafiya. To haka wa ya taimamu al-hadir sahihu lil fara'id, haka wanda yake mazaunin gida, wanda kuma yana cikin lafiyarsa amma mazaunin gida ne a dalilin sallah ta farilla. Me ya faru? Gashi lafiyarsa kalau, gashi a zaune kuma a gida, ba tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ma'ana ya saba da waɗancan matafiyi da mara lafiya, shi garas yake, sannan kuma gashi a gidansa yake. To amma kuma sai aka halatta masa. Me ya janyo halattawar? Idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron lokacin sallah zai fita. A'a, babu ruwa, gashi da ana ta sallah, gashi idan ya sake kafin ya samu ruwan nan, saboda haka lokacin sallar nan zai fita, sai aka fifita lokacin akan wannan alwala tasa. Don haka ya je ya yi taimama, shi ne ya fi masa, saboda a fifita wannan batun maganar lokaci. To ina wanda yake mimmiƙewa ya zamansa, sai ga mutum ya zo, ka zo sallah, sai ya ce maka wai a'a, wai ai babu ruwa. Ce a'a, jira nake sai an kawo ruwa. Ina ruwan yake? Bai san inda ruwan yake ba wai, amma kuma yana jira sai an kawo ruwa, kuma shi bai ma tashi ya tafi neman ruwan ba. A daina wasa da sallah. Sallah ba wasa da ita. Mun sha faɗa, ita ce farkon abin da za a fara ba hisabi da ita ranar alkiyama. Sallah in ta kyau za ka ci arzikin sauran abubuwa, amma wallahi ta munana ba ta yi ba, ba ma kamar irin yanzu wannan sakacin, mutum ya zo ya zauna da yawa yawa ga sunan, sai ka ga mutane sun zo ana ta lido, wannan lidon ta waya, mutane su sun ɗauka ita ba komai ba ce. Matsala ce, matsala ce. A dukufa ka ga mutane sun zo sun yi da'ira, sai ka ɗauka zikirin Allah ake ko wani ilmantarwa ake yi, amma me ake yi? Lido, lido ake yi. Ba ku da wani abin yi, ku ta tozartar da lokacinku. Ni'matan maghbuna fihi ma kathiran minan nas, ce sihhatu wal farag. Nemomi guda biyu manzo Allah ya ce ba a yin sakaci da, amma da yawa mutane suna sakaci a kansu. Ce lafiya da lokaci. Allah ya baka lafiyar, ka tozartar da lafiyarka. Allah ya baka lokaci, sannan ka zo ka wasa da lokacinka. Kun ga ai da matsala, akwai matsala. Allah ta'ala ya ganar, Allah kuma ya kiyaye. To don haka ya ce wala tayammamul hadir sahihu nafila, amma wanda yake zaune a gidan idan lafiyarsa kalau kuma, to fa ba zai zo ya ce dan zai yi nafila bari ya taimama ba. A'a. Wala juma'atin, haka idan sallar juma'a ce, wala janazatin, haka idan sallar janaza ce, illa idza ta'ayyanat alaihi aljanaza, Sai dai idan a kansa ta ayyana, ma'ana duk babu waɗanda za su yi masu alwalar. Saboda haka shi kuma dole shi zai iya. Shi zai iya sallah akan wannan jana'izar, shi zai iya gyarawa. Saboda haka to shi kaɗai ne aka ba shi damar, don haka ya je wannan abin nan ɗin zai iya yin taimama domin ya yi sallah. To mun ɗan tsallaka ashe na so mu tsaya akan iya ulmarid wannan akan waitin mabul musafir fi ghairi ma'asiyatin din. To amma ala ayi halin babu laifi mun ɗan shiga wancan. Ina ga kuma saboda yanayi na lokaci, lokaci ya kai ko? To insha Allah za mu tsaya sai mako na gaba da yardar Allah sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma yana roƙon Allah ta'ala ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.